Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Je ka ɗauka ka duba, ko ka ɗauki Nurul Anwari fi Haƙiƙati Muhammadu Rasulillahi, ka ɗauki babun wafatin Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi alaihi salatu wasalam. In kana shakka to sai ka daina juz'i biyu, ka ɗau juz'i na farko, ina jin bai fi shafi 100 ba in ka duba babun wafatin Sayyidi Abdullahi mahaifin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To kaji shi sa na ce to ba ɗan shigo da nan wajen i zama ɗan gutsuro shi aka yi, dan na san yau da gobe dai wata ran za mu kai kan wajen.
Eh, gaskiya.
To idan mun duba za mu ga cewa ashe kenan Annabi alaihi salatu wasalam lalle lalle rahama ne daga Allah. Dama haka Allah ya ce ma arsalnaka illa rahamatan lil alamina. Ai ba mu turo ka ba sai dan kai rahama ne ga duniya. Alam, me alam ne? Duk abin da idan ka ita gani sunansa alam. Ko menene shi in bar da abu ɗaya tak, duk abin da idan ka i gani ko ka ji labarinsa wallahi sunansa alam. Badda abu ɗaya, me abu ɗaya? Shine Alƙur'ani. Shine ba halittarsa aka yi ba Ƙur'ani. Amma duk abin da ka gani Allah ya ƙage shi ina daga cikin alamina. In ka ce alamina ka yi jam'in duk halitta Allah baki ɗaya. Wato ka ce mala'iku, annabawa, rana, wata, mutane, aljanu, dabobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, komai sunansa alamina. Mutum ya fi daraja ne sai a ce rabbil alamin, ubangijin mutane, ko a ce ubangijin talikai.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwar muku ne daga bakin Sheikh Ubali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
To a ƙarshe aka zo aka yi jana'izarsa. Shi sai dai Abdullahi da ita fi zumunci, zumunci ma ita fi kaji. Ka san kuwa yaya zumunci? Duk wanda baya zumunci mai sunansa dan wuta. Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ne ya faɗa. Ice siraɗi abu guda bakwai ne: sallah, azumi, zakka, haji, ya amura bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, sai zumunci shine na ƙarshe. Wallahi duk in kai wannan ka zo ƙarshe baka zumunci, mai sunan ka dan wuta. Hadisin Muslim, manzon Allah sai ya ce Allah ya ƙagi Ar-Rahim, sunansa ne, sai sa kuma zumunci ne. Wannan isadar da shi, isadar da ke da shi, wannan yanke ki in yanke shi. To mahaifin manzon Allah mai ita fi zumunci, haka ice da mahaifinsa, zan je in gaida ƴan uwan iyayena. Kage ya taho mai zumunci kenan. To mu dagun sai da Amina. Sai da Amina mun ji inda annabawan Allah ɗai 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 19 suka zo mata kai. Kowane wata ɗaya, watan farko wa ya fara zo mata? Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Wata na biyu wa ya zo mata? Annabi Shisu ɗan Annabi Adam. Mu yanke wata na tara, annabin da izo mata shine Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wasalam. Bata san su ba, amma kowanne in yanzu zai ce assalatu wassalamu alaika ya rasulillahi, ta ce waye kai? Ice ni ne Annabi Adam. Me ka zo yi? Na zo in baki bishara da kaza da kaza da kaza. A bakinta aka ji sunan annabawan nan. Kowane annabi in yi zo sai ta tambaye kuma sai ya gaya mata sunan. To da mutanen Makka suka yi wani fari, wato farin da suka yi a nan shine an yi shuka sai ta ƙi fitowa, sai aka ce to ba a buƙatar fitowarta, abin da ake buƙata a nan ‘ya'yan itatuwar da suke a nan su Allah ake so ya amfani da su. Aka rinka ɗiba ana amfanin da su, sai suka buƙaci a ruwa, aka rasa ya za a yi ruwan. Abdulmutallabi ce to a je gun matar ɗana man Amina ta yi addu'a. Addu'ar da suke a wannan lokacin, idan aka ga kina da ɗan baiwa sai ki ce ya Ubangijin Ka'aba, dan abin da ke wannan cikin bayinka na wannan gari suna so ai kaza. In ɗan mai daraja ne sai Allah ya ruwan, in ba ya daraja ba za a yi ruwan ba. Aka tattaro aka togun Amina. Amina ke addu'an nan a samu ruwa. Ta ce to ku fita, kowa ya fita waje. Ta ce Ubangijin Ka'aba, dan wannan cikin abin da ke ciki Sai ta ji ana cewa ana Muhammadu, ana Muhammadu, ana Muhammadu, ana Muhammadu. A cikin ta abun ta ji kenan. Kai malam, manzan Allah, manzan Allah, in baka san shi ba wallahi an cuce ka. Allah gafarta malam, wallahi ko an cuce ka mana, baka san annabi ba, ka zo a banza ka koma a banza, ka mutu. Allah ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima, ku shigan mun da shi ciki. Haba malam. To a ƙarshe da ta ji wannan kalma sai ta miƙe tsaye, tana miƙewa sai ruwa ya ba haddari kamar haka garin, sai ruwa yab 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 yab, dandanan mutanen ma kowa sai ya kauce, sai kuma zu da ruwan ya rinka zuba. Wallahi sai da Abdulmuɗallabi da ya ce kin ga wannan ɗan na cikin naki, sake yin tawassuli da yake ce a ɗauke ruwan, mutane sun fara jigata. To kai ko ka ce da Allah, Allah dan Annabi Muhammad ai abun ka ga abun kaɗan, anya zai yiwu? Ai sai an ba kai kanka abun da zaka san manzan Allah manzan Allah ne. Da kanta sai da Amina sai ta ce ya ubangijin Ka'aba, ka ba da ruwa dan abun da ke cikina, to kuma a sassauta musu dan abun da ke cikina. Sai wani ya tafi ce ya Amina, darajarsa ta fi ƙarfin mu sassauta, sai dai a tura ruwan dajin Maka. Sai aka kawai sai aka ruwan ya tafi dajin Maka, aka dinka kwara shi idan na yamma ruwan ita tafiya ba inda ya tsaya, sai da ya gangara rafin nan ne ya sari ba ije Madina. Suka ga ruwa ba dalili, ban san kuma daga ina ƙoramar take ba, ashe ƙoramar Annabi Muhammadu ce sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Arzikin manzan Allah kaɗan ne malam, ai mai girma ne. Allah ka ba mu arzikin manzan Allah. To a taƙaice mutanen Maka, kafiran Maka suka yi ƙungiya suka ce to gaskiyar magana Amina ɗin nan ko ita ko wance ko wance ko wance ana zargin su da kaza da kaza. Ka ji jahilai, kun ga ayan nan ta fara amfanar da ku. Sai suka aika ya mama a je a kirawo zirƙa ɗin nan wannan malamas. Su kuma gidan su manzan Allah sai suka aika ya mani a je a kirawo musu Sadihu. Sadihu ka san Allah, duk duniya ba ne iya ƙasa ramli da ake faɗa kamar sa duk duniya har yau ɗin nan maganar da nake. Kuma wallahi ƙashi ɗaya ne da shi a tsakiyar bayansa, duk jijiya ne jikinsa, duk jijiya ne, hannayensa nan jijiyoyi ne suke aiki, yarab ake zube shi ba naɗe shi ake kamar tabarma. Malamai duk sun san shi ai, malaman ramli sun san shi ai. Duk wanda bai san Sadihu ba ai ba malamin ramli ba ne, sai ya san wannan. Shi ne wannan in yi daki ƙasa duk nan sai ya ce kai yau kaza ka ci, kai ma kaza ka ci. Ka san ita ƙasar annabin da aka fara saukarwa shine Annabi Idris alaihi salatu wasalam. Annabi Idris alaihi salatu wasalam shi aka fara saukarwa da ilimin taurari ai. To mutanensa idan suka zo gabansa, Yahuda ya ce kai yau kaza za ka ci, kai ma kaza za ka ci, kai ma kaza za ka ci, kai ma haka. To sai suka rinka ilimin agunsa. Ilimin nan da suka rinka yi agunsa sai suka rinka fahimtar wani abu. In suka buga sai su ga wannan kogin in kafin su buga ne in an sa waya za ta nutse, amma suka buga sai su gano wata awa, a wannan awa in ka shiga ruwan ba zai nutsar da kai ba. Suka zo gun Annabi Idris, ya Idris, ashe ma ba Allah ne yake abin ba, taurari ne. Sai Annabi Idris ce to ya Ubangiji, mutanen nan za su halaka. Allah rikita ilimin taurarin tun daga lokacin aka rikita shi. Shi sa mai ƙasa zai zo yayi sai ya ƙarya, an rikita ta. Manzo Allah ma da ya ce yin ƙasa ma haramun ne. Ice agu biyu take amfani ilimin taurari, kayi ka gano ina ce alƙibla, kayi ka gano lokacin sallah, shikenan. Amma in ka ɗauke wannan to yin ta babu kyau, shine hakikanin magana. Aka rikita ta, aka hautsina ta domin me? An fara shiga hurumin Allah. Ka san ka shiga fadar Allah ka ce za ka yi makarambani, to bai taso ba. To a ƙarshe suka kirawo zirƙa ta zo Makka, aka zo aka yi taro, aka ce abin da muke so ki, wata ce ta ciki, abubuwan mamaki suka cika duniya, muke so ki ware mana wannan matan mai ciki. Ta ce to a taro matan Maka gaba ɗaya da ƙauyen Maka da cikin garin Maka. Aka taro matan Maka gaba ɗaya. Abdulmutallib sai ya ɗauki sirikarsa sai ya ɓoye ta a ɗaki, ya ce ba inda zaki. Matan suka to, wannan ta zo, Ta shige wannan ta zirka a kawai ƙasa take kyas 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 kyas. Ana cewa ki duba, ta ce ina kallo, sai ga wacce za ta yafi sai di Ali ta taho. Sai ta ce ku tsaya, ku tsaya, wace ce wannan? Aka ce wannan, aka ce eh, aka ce wannan budurwa ce amma amarya ce ta Abu Talib. Sai ta ce to wannan ita ce uwar annabin. Tun daga nan ta sa fitina a cikin addini matas. Don za ko wanda suke da alima annabi ne a yanzu a haka suka tafi kuma akan wannan magana akai suke, suka ɗauki abin da ba haka ba, tun da ƙur'ani ya zo Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufar, kowa ya san ayas, ga su nan ma dai Allah ya faɗi sunayensa. Shi yasa da Allah ya tashi duk ƙur'ani sai ya ki kama sunan kowane sahabi ko ɗaya babu. Duk girman sahabban nan na manzan Allah ba sunan mutum ɗaya. Allah sai in rufe. To in ka yadda da Allah ka ɗau ƙur'ani, wannan ma ya ishe ka aiko. Ka san dai ƙur'ani gaskiya ne, kuma sai dai al'ahal baiti
Mai daraja ne, mai girma ne, in ka ƙi shi ma ka ƙi manzon Allah. Amma batun ka ce ma annabi ne bai taso ba. Amma masu son fitina, masu son hautsana addini, kawai sai suka zo ce ai alima annabin Allah. Ka ji wannan magana daga wannan kafira ta faɗa. Kafira ce fa, ba musulma ba ce. Ce kira.
Aka zo aka yi taro aka ce abin da muke so ki, wata ce ta ciki, abubuwan mamaki suka cika duniya, muke so ki ware mana wannan matan mai ciki. Ta ce to a taro matan Maka gaba ɗaya da ƙauyen Maka da cikin garin Maka. Aka taro matan Maka gaba ɗaya. Abdulmutallib sai ya ɗauki sirikansa sai ya ɓoye ta a ɗaki, ya ce ba inda zaki. Matan suka to, wannan ta zo ta shige, wannan ta zirka a kawai ƙasa take kyas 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 kyas. Ana cewa ki duba, ta ce ina kallo, sai ga wacce za ta yafi sai di Ali ta taho. Sai ta ce ku tsaya, ku tsaya, wace ce wannan? Aka ce wannan, aka ce eh, aka ce wannan budurwa ce amma amarya ce ta Abu Talib. Sai ta ce to wannan ita ce uwar annabin. Tun daga nan ta sa fitina a cikin addini matas. Don za ko wanda suke da alima annabi ne a yanzu a haka suka tafi kuma akan wannan magana akai suke, suka ɗauki abin da ba haka ba, tun da ƙur'ani ya zo Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u alal kufar, kowa ya san ayas, ga su nan ma dai Allah ya faɗi sunayensa. Shi yasa da Allah ya tashi duk ƙur'ani sai ya ki kama sunan kowane sahabi ko ɗaya babu. Duk girman sahabban nan na manzan Allah ba sunan mutum ɗaya. Allah sai in rufe. To in ka yadda da Allah ka ɗau ƙur'ani, wannan ma ya ishe ka aiko. Ka san dai ƙur'ani gaskiya ne, kuma sai dai al'ahal baiti ne, mai daraja ne, mai girma ne, in ka ƙi shi ma ka ƙi manzan Allah. Amma batun ka ce ma annabi ne bai taso ba. Amma masu son fitina, masu son hautsana addini, kawai sai suka zo sai ai alima annabin Allah ne. Ka ji wannan magana daga wannan kafira ta faɗa. Kafira ce fa, ba musulma ba ce. Ta yi kirari suke ta rubuta a zamanin, wai ta ce mahaifiyar wannan ita ce za ta haifi annabin, shikenan aka tafi akan wannan. Sadiyu ka san Allah, kawai sai rinka dariya, dama uban ubanta ne, malamin malaminta ne. Da izo iwatsa wannan nasa ya rafaka, sai ce zarka a te ƙarya. Dan da nan suka zo suka ce to dama matsafiya ce. Sadihu ya ce kin yi ƙarya. Sadihun e ta yi tsafin, ta yi tsafin, ta watsa mar. Da ya wani abu ya watsa, sai wuta ta tashi ta ƙona wannan tsafin nata. Kice kuma ƙarya take, wannan ba ita ce mahaifiyar annabin nan ba. To kai nuna, yace a waro matan. Aka waro matan gaba ɗaya, ce ba ita anan. Aka ce a'a, to ai matan Maka gaba ɗayan su ne nan ko. Sai da Amina, Abu Abdul Muttalib ya ɓoye ta ɗaki, sai ya ɗauko ta aka cusa ta cikin mata. Ana sa ta da ana ina watsa hannun nan kes kes kes, sai ga ta ce ku tsaya, wace ce wannan? Aka ce Amina. Yace a ware ta gude, aka ware. Yace to wannan ita ce ta ɗau ciki da wannan annabin. Wannan cikin nata wallahi na annabin ƙarshen zamani ne. Wannan shine saffaki lil kafirina, shine mai kaskantar da jinin kafirai, wannan shi zai zub da jininsu. Dama ga su nan sun yi zuru-zuru, mutsiyata idan su kwala-kwala. To kafirai ne dama. To daga jin wannan kalma sai hankalin su ya tashi kafiran, cewa wannan ita ce mahaifiyar Annabi alaihi salatu wassalam. To daga nan Sai kuma ƙulle-ƙullen makirci. Kafiran Maka suka to ba su yadda Sadiyu ya zauna a garin ba domin fitinanne ne, shi ko mutumin kirki ne. Sai ya ce da Abdulmutallib yana so ya ga Amina shi da ita. Abdulmutallib ce a ba zai ba, sai dai gani ga ka gata, mun yadda da kai mutumin kirki ne, amma ina tsaron wannan ba don ko ba saboda jikana ne a jikinta. In ka ga wani ya zo kusa da ita sai in na mutu, ba zai yiwu ba. Ice to mu je gani ga ka gata ga. Ice ya Amina, abin da za ki haifa idan ya girma, ko da yake ina ganin da wuya ki girma da shi, amma in ya girma ki bashi saƙona, na yadda da Allahnsa kuma na yadda shi annabin Allah ne. Sadiu ba ya rabanta ba, sai ya rabanta da manzan Allah. Abdulmuttalib ce dama wannan zaka faɗa, ce shi kenan kalmar abin da ya faɗa kenan. To kafiran can suka haɗu, duda akwai wanda kafiri ne a zamanin, amma daga baya musulunta kuma ya wahalar da manzan Allah sosai, kuma ga sirikin manzan Allah ana ce masa Abu Sufyanu. An gane ai, Abu Sufyanu ya musulunta daga baya, amma duk yaƙar manzan Allah da aka yi ta sama ta ƙasa ta tashin hankali, jagora Abu Sufyanu. Don Abu Jahal yaƙin farko Badar aka kashe shi, kaga bai tsawon rayuwa ba, shine kafirin, amma sai ya daƙile da wuri, Allah ya don ƙofar da shi ya kashe shi da wuri. Shi ko Abu Sufyanu ya daɗe ya daɗe ya daɗe, duk yaƙar dai annabi da aka yi, mun ga dai yaƙin nan 74 74, shi ne yake janyewa, dan da ya janye da magana ta ƙare. Sai da aka yi Fatahul Makata aka kama shi a hannu aka riƙe shi, samari matasa zarata na manzon Allah suka kama shi, su biyu suka zo yana leƙe wai kawai sai aka taɓa shi ta kai, sai waiwayo sai ga askara manzan Allah. Me suka ce? Kama ka mukai, ga kumanda can a tsaye, annabi Muhammadu gunsa zamu. Magana ta ƙare, suka je aka durkusar da shi gaban manzan Allah. Abu Sufyan kai ne? Ice ni ne. Ki zauna ana, yace to yi zauna, an kama shi ya kamu kuma. Manzan Allah kenan, sarkin iya yaƙi ba. To a ƙarshe suka ware su Abu Sufyanin, suka ce abin da muke buƙata mi abu guda biyu ne, shine ya za a kashe Amina. Sai aka ce to sai dai a haɗa kai da mai mata kitso. Shi sa ka ji ana cewa da na gindinka ake haɗuwa a cuce ka. Wallahi malam, kaga mutum kuna tare da shi yana girmama ka, amma ransa baya son ka irin wa'annan. Shi sa ake son imani, imani shi ike tsara komai. To su a lokacin ba su da imanin da za su yi wannan abu. Sai aka ce to ma shiɗa mai mata kitso ita ika mata ai kira. Aka kiran mashaɗa, aka ce mashaɗa ta ce na ana so a ganki a hanyar Najadu. Wani abu ne Najadu kawai muke so ki je. Dama Najadu ta tattara 'yan iska. Ayo shedan ma da ya tashi zai zo ai sa aka kiran mashaɗa, aka ce mashaɗa ta ce na ana so a ganki a hanyar Najadu. Wani abu ne Najadu kawai muke so ki je. Dama Najadu ta tattara 'yan iska. Ayo shedan ma da ya tashi zai zo ai sa da aka ce min sheikh sai ce min Najadu. Shi sa da an ga tsoho sai a ce wannan tsohon Najadu ne, wai ai tsohon saboda shedan yayi kirari da Najadu, shi sa sai ta samu mummunan suna. Mashaɗa ta je daidai nan, amma mashaɗan nan fa guda uku ce, biyu ana sawa, wannan ɗaya ita ce fitinanniyar. Akwai mashaɗa 'yar annabi Adam, an gane, akwai mashaɗa wacce ta reni Fir'auna, ita ma an ka ji tarihin ta wallahi sai ka sa ta a ciki. Kana haihuwa ya zaka ce mashaɗa na sa ta zamanin Fir'auna saboda gudunmawa da ta bi addinin musulunci. Ita ko wannan mashaɗa ta sai da ya Amina ita ce fitinanniya ta zama kafira, tatacciya 'yan iska. Ta je hanyar Najadu suka bi suka ce to ke mashaɗa, wannan fa Abdul Muɗallabu da ya ɗauke ki ike biyan ki, me zai baki? Talaka. Kina fama kullun ki mata kitso, ki mata shara, ki mata wanki, ki mata wanke wanke. To mu yanzu mu azurta ki, abin da muke so da ke, zurƙa za ta baki wuƙa mai dafi, ki ƙagi wani kitso ga Amina, ki dubi kwiɓinta nan ki cusa wuƙar a ciki, magana ta ƙare. Kuma duk maka ba ne sai ta baki. Ta ga taro da aka yi dan ita, ta ce ta yadda. Me da me za ku ban? Suka ce raƙumai za a baki.
Za a baki dawakai, za a gina miki gida. Abu Sufyanu aka ce mai Sarta bin Hajjaj, aka ce wani ne babba, ice ni kuma zan aure ki, duk abin da yake so zan mallaka miki. Ta ce to a bata. Zirka ta ɗauko wuƙa, ta girgiza wuƙar ta zama maciji a gaban zirka, a gaban mashiɗa. Ta kuma girgiza ta koma maciji, ta girgiza ta, ta ja ta ta koma wuƙa. Ta ce in gwarki, duk abin da kika taɓa da wannan, in dai jinin ya taɓa, daskarewa zai, ya tashi daga aiki. Ta ɗauko wuƙan nan ta zo gidan sai da Amina, daidai bishiyar da Amina take zama ta huta, sai ta ɗebi yashi sai ta zuba wuƙar. Ta shiga, Amina ba zan miki kitso ba ne? Ta ce to ko za ki mun nema shiɗa? Ta ce a miki mana. Da murnarta da komai ta je ta wanka. Sai da Amina ta fito, ta ɗauko matajin kai ta bata irin na itacen nan. Mashiɗa ta karɓa, ta ajiye kujera guda biyu. Ta ga tana niƙi bishiyar. Sai da Amina ta ce to kin matsi bishiya, matso daga nan. Ta ce ai daga nan zai fi daɗin kitsan. Ta ce to mi a nan? Ta zauna, ta ba ta baya, ta ɗauki matajin ta tajiyo sai da Amina kanta gaba ɗaya, ta fara kitso. Sai ta laluba, ta laluba, sai ta tona yashi, sai ta ɗauko kas. Kawai sai da Amina sai ana taɓa mata kuɓi, ta shafa nan ɗinta, ta tabbatar da nan ne fata cikinta. Sannan sai ta ɗauko kas. Tana haka ta burma, Annabi Muhammad ya fito da hannunsa ya juya wuƙa, ya mayan mata da ita jikinta. Kawai sai aka tana tsalle-tsalle, wuƙar ta yi sama ta yi ƙasa, ta faɗin nan ta faɗin nan. Abdulmutallab ito a guje, kawai sai ya gama ce ta daskare wuƙar, ta yi mata kaca-kaca. Manzo Allah ya koma ciki. Kai malam, Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkan manzan Allah. Wallahi al'azimu, ala gafarta malam, dandanan aka cika gidan. Zirka ta zo ta gani, Sadihu yana gani, i watsa hannu, i watsa ƙasa, sai ce sharin zirka ne, sharin wane ne, sharin duk ilissafa waɗanda suka je suka ƙulla abin a cikin dare da abin da suka bata, duk sai da Sadihu ya faɗa. Yace kuma kun ga wannan, wallahi in duk duniya ta taru, wallahi sai an haife shi. Duk duniya an ta taru akan ka haife shi, wallahi sai an haife shi. To a ƙarshe mutanen gidan Hashim suka ce sai zirka a tabar garin. Fannin kafirai suka ce wallahi sai Sadihu ya bar garin. Aka ce to an yadda. Ita ta bar garin ta koma garin ta ya mama. Shi ma kuma suka raka shi, aka ba shi kyauta, aka yi masa abubuwa, aka raka shi ita bi garin sa ya mani. Kuma ya tafi da mai da abu biyu. Na farko ya tafi da imani, kuma ya daɗa ilimin wani abu dangane da abin da ya gani ya faru akan wannan, ya ce ya yarda da Allah, ya yarda da shi. Gashi ba a haife shi ba fa, amma da Allah ya tsaga ina da rabo. Dan rabo ne san manzan Allah sai mai rabo. In Allah ya kaddara kana da rabo shikenan. To wannan haka ta faru. To mu koma kan sai da Amina, mu tafi haihuwar gadan-gadan. Idan muka duba za mu ga cewa a sai da Amina radiyallahu ta'ala anha ta ga abubuwa kala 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 na khawariqul adat, abun da ido bai saba gani ba i gani, wato abubuwa na mamaki kala kala ta gansu. Sai da Amina, mu tafi wata 9 kai tsaye, watan haihuwarta. Watan nan da ikama tun daga dare na farko har izuwa dare na 12, irin abubuwan da sai da Amina take gani dangane da mala'iku, dangane da annabawa, dangane da jinnun nasibi na aljanu muminai salihai. Ka san an ce jinnun nasibi na wai aljanu masu daraja, masu martaba a gun Allah, shine jinnun nasibina. Ka san aljanu akwai yan wuta, akwai yan aljanna. Su aljanu, manzo Allah ya ce akwai aljanna aljanu a cikin aljanna, kuma za su yi rayuwa irin yadda kai ma ɗan adam za ka yi rayuwa a cikinta. To irin wa'annan sai da Amina duk sun zo sun mata bishara. Wannan jama'a ta zo wanto da daren haihuwar ta ikama don me abun kamar inda na faɗa a taƙaice don a hutar da wasu daga cikin mutane. A sai da Amina radiyallahu ta'ala anha, da wannan dare wanda za ta haihu ikama, Allah ya tsare sararin sama da taurari da mala'iku. A sai da Amina tana cikin ɗaki a zaune kamar inda aka san al'ada. Abdulmutallib sai ɗauko abinci don ya kai mata a wannan dare.
Sai ije tadda ƙofar gidanta wasu mutane zangama zangama kamar guda tara, kowane ɗaya na ɗauke da mashi na haske a hannunsa, suna kan wasu irin buraƙoƙi, su ba a sama ba, su ba a ƙasa ba. Abin ya ba shi mamaki, ina tunkara sai ya tsaya, sai ga an ma haka da mashi, koma ba shiga. Mala'iku ne na Allah. Sannan gidan Amina daga nesa in ka hango sai ka ga yana kyalli. Sai ta ga bangon ɗakin ta yif ya faɗi ƙasa. Sai ta ga wani haske ina tafiya ya gangara ya tafi tun daga nan har zuwa Sham, i gangaro Busra, i tafi Damashka, i gangaro ya Sariba, i koma ina ne, i kewaye duniya, ta rinka faɗar garuruwa garuruwa, sannan i gangaro maka, i dawo ɗakin da take. Sai ta ga hasken ya ɓata. Fuskokin ɗakin ta huɗu, ta ga wannan fuskar ta faɗi, wannan ta faɗi, wannan ta faɗi, wannan ta faɗi. An ɗauko mata wani ɗaki dunkulalle curarre, an zo mata da shi yana ƙyalli yana sheƙi na gol, aka ce na lu'ulu'i, kewaye sai da Amina. Sai da Amina tana cikin ɗakin dai, sai ta ga bangon ɗakin baya ya tsage, saman ɗakin ya yaye, sai ta ga taurari sun shigo cikin ɗakinta. Ta ga wata tun daga sama ya sauko ya dira a cikin ɗakinta. Rana ta ba gaba ga abawakin ƙofar ɗakin sai da Amina. Sai ta ga wasu mala'iku 1000 sun sauko sun zo bayan ɗakinta sun tsaya. Mala'iku 1000 suka zo gabar da ɗakinta, 1000 arewa, 1000 yamma, 4000 kenan. Ta ga 1000 sun je daidai Ka'aba sun tsaya. Ta ga mala'iku guda uku sun sauko da tuta guda uku. Ɗaya tuta aka sa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya aka je kan Ka'aba aka ɗora ta. Sai ta ji a sararin sama ana cewa, ya Amina, Allah ya miki ajiya da bai wata mace ba tun daga kan Hawwa'a har izuwa kanki, ko ba zai wata ba a gaba bayanki. An baki ajiya ta tsarkakakken haske Annabi Muhammadu. Sai da Amina ta ce, ina cikin wannan sai na ga wasu tsuntsaye sun tunkaro ɗakina na azurfa, bakinsu na zumurradi, ƙafafuwansu na dinariya, fuka-fukansu na azurfa, kansu na dinariya, ƙirjinsu na gol. Sai suka zo min da wani abin sha fari, suka rinka zazzaga shi a leɓen bakina, ina shiga, ina shiga, ina sha. Sannan wannan tsuntsaye fuka-fukan su ya shafi maƙogarona, idira ƙirjina, ya shafi zuciyata. Suka fita, suna fita sai na ga mata zangama zangama, su su uku da farko suka shigo ɗakina. Na ce, kai, a ina kuka san ni? Suka ce, ai wannan Asiya ce wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna, wannan Maryam ce ya Imrana kuma mahaifiyar Annabi Isa, wannan Saratu ce baba Annabi Ishaqa matar Annabi Ibrahimu, wannan Liyusa ce baba Annabi Ibrahima, wannan wance ce baba wan. Aka taga iyayen annabawa zalla sun shigo gunta. Can sai ta ga wasu mata guda bakwai kyawawa sun shigo ɗakin ta kamar dogon dabino. Ta ce, ah, waɗannan wani mata ne? Suka ce, mu mata ne daga Jannatul Firdausi, aljanna Allah. Me kuka zo yi guna? Mun zo tara Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Kai, annabi ɗan gatan Allah, ka ji daga aljanna Jannatul Firdausi matan aka buɗe suka zo duniya, domin wanda suka zo gunsa su kuma ya fi su ai.
Gaskiya ne.
Manzo Allah ya fi matan, ya fi kuma aljannas. To kaga idan ka duba za ka ga cewa lalle Annabi Muhammadu Annabi Muhammadu ne. A ƙarshe a sai da Amina ta ce, sai na ga wa'annan mala'iku 4,000 sun durƙusa akan gwiwarsu. Sai na ga tutocin nan guda uku, ɗaya an rubuta wata Bismillahir Rahmanir Rahim, ɗaya an rubuta Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ɗaya ta bayan ɗakin can kan Ka'aba saman tana fulfula an rubuta La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Maka sai ta ɗauki ƙamshi, ta ɗauki wani irin sanyi, ta ɗauki ƙyalli da ƙyallin manzan Allah. Ta ce cikin nan da na yi, sai na wajen hatifi yana cewa, ya Aminatu, ki nemi tsari da sarkin nan guda ɗaya, in kin haifi ɗan ki sama suna Muhammadu. Sunan ji te an zo an sanar da sunan da za a sa masa. Sai ta ji wani hatifin ya ce, ki neman masa tsari Da sarki guda ɗaya daga sharrin duk wani mai shari da hasada mai hasada. A bayan ɗakinta kenan. Ta ji wani ya ce, ya Aminatu, yanzu fa hasken haske zai bayyana, yanzu watan watanni zai bayyana, ya Aminatu miƙe tsaye. Amina sai ta miƙe tsaye. Tana miƙewa tsaye ta ce, sai ciki na na shafa na jini ban da cikin. Ta ce ni ban ga ciki ba, ba girma, ba tudu, ba kumburi, ban taɓa tsartar da yau ba, zuciyata ba ta tashi, kullum a murna nake da jin daɗi. Ta ce wallahi ba wanda zai ganta ice mata tana da ciki, illa kyau da ta ƙara da haske da ƙyalli, amma ba alamar wannan tana da ciki. Mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. A sai da Amina tana cikin wannan, sai ta ga mutane guda uku sun zo mata. Sai ta ce, ah, wa'annan su waye? Kamar wanda ya zo min kwanaki ice ni ne Annabi Ibrahim baban annabawa, to na zo tare kuma babana. Kaji Annabi Muhammadu shi baban Annabi Ibrahim ne, kuma gashi a shari'a Annabi Muhammadu shine dan Annabi Ibrahim. Kaga an koma mai, an koma ta shakili ko? Ka san haka manzan Allah yake yi. Da aka yi yaƙin Uhudu, manzan Allah sara 70 aka yi masa. 70 fa, ala gafarta mala. Ibn Qami'a shi ito a guje akan doki, i tsalle a mashi ice ya Muhammadu karɓi daga dan Qami'a sai cin lomar. Mashin yafi wannan, ga kaifi ga tsini. Annabi in riƙe mashin i baya da shi, kafarsa ta zame cikin rami sai ya fada. Su Abu Sufyan suka rufe shi da sara ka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 k. Ibn Qami'a wani kwalkwali na kan Annabi kusa ce da ido ka sai ta nutse kan manzon Allah. Ai malam dole ma sai mun tashi zamu yi wa Allah aiki. Ka ji fa da manzon Allah yi. Aka ɗauko Annabi ana kuka ana ihu ana waye, aka shigo Madina. Sai da Aisha ta ce me ya faru ne? Aka ce Annabi aka yi wa sara 70 gashi nan bayan da yake. Ta ce Annabi Muhammadu na nan gidan? Aka ce eh. Ta ce wallahi ba shi bane. Aka ce shi ne gashi nan. Ta ce wallahi ba shi bane. Suka ce ki daina rantsuwa gashi nan. Ta ce ina zuwa. Ta koma ɗaki. Ta tashe shi i buɗe, ta ce an ce an sare ka an ma ka ce ki shiru, ni ne a can, ni ne a nan, can ma ni ne, nan ma can ma nan ma ni ne. Kai malam baka san Annabi an gama da kai. Gashi a shari'a, gashi a tauhidi. Shi sa na ce in ana gaya ma manzon Allah sai ka ji kwakwalwarka tana kewayo. Ice da Aisha ishiru da bakin ki, haka nake dama ai. Ka ji shi manzon Allah haka ike ya gaya mata. Shi sai aka ce abun ne ga shari'a ga hakika. Sai a ce ba za a ce hakika ba, sai a ce ga tauhidi. Dan mu gyara abun mu. In ka ce hakika wani sai ya tafi wata hanya ko? Eh, sai mu ce ga shari'a ga tauhidi, mu tsaya iya nan. Amin. Duk mu baki ɗayan nan. A ƙarshe a sai da Amina ta ce to wannan kuma wane ne? Aka ce wannan shine Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Ta ce to wannan ɗayan ba? Aka ce shine Annabi Musa ɗan Imrana. Ici sai Annabi Musa ya ce mata ya Amina, Allah ya ce duk wani annabi a duk inda i mutu a taso shi izo itar annabinsa shi ma. Kowa shi sai ake cewa da annabi annabin annabawa. Su da kansu ne suke cewa Allah ya tashe su zo su taruwa annabinsu. Kaga magana ko ta ƙare, annabawa ne suka zo tarawa annabinsu. To daga nan sai da Amina ta ce sai wani hijabi isakko na alharini, sai mana katanga da duk wa'annan matan, imun katanga da duk wa'annan mutanen baki ɗaya, wato annabawan kenan. Ta ce to can sai na ji alamar wannan abun da ke ciki na sakkowa duniya zai yi. Ina miƙe wannan tsaye da aka ce in miƙe, sai na ji ya kamata in durƙusa. Kafin in durƙusa sai na ji an taɓa cinyata daga cikin zane na. Ina ji an taɓa da na buɗa sai na ga ido gaɗar-gaɗar, na gan shi da kwalli gaɗar-gaɗar, giran nan gaɗar-gaɗar, hancin nan ras,
Ƙara lafiya.
Fuskan nan ta ɗauki ƙyalli, ta ɗauki sheƙi. Ka ji fa ba a haife shi ɗin ba, amma ileko. Domin mai haihuwarsa ba irin haihuwa ba ce ta kowa, ita daban haihuwar manzon Allah take.
Shi sa in za a karanta haihuwar manzan Allah, ala gafarta malam, haɗa littattafai guda shida, ɗauki can ka ɗau can ka ɗau can ka ƙulla su. In ka ɗauki ɗaya ka taƙaita manzan Allah, saboda mai faɗi ne da shi. In ka san ɗaya sai a yi ta rigima da kai, kai abin da ka sani kaza ne, to ka taƙaita. Ba a taƙaita a haƙƙin manzan Allah. Sai ka tattara littattafan haihuwarsa, wancan ilimin da ika daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. To in ka tattara sai ka zama malamin karanta haihuwar annabi wani ɓangaren shi ma in wani zo wani abun zai faɗa wanda ba naka ba, saboda faɗin manzan Allah ai haka yake. To a sai da Amina ta ce sai ya yi murmushi, sai na ga wata irin wushirya a tsakanin haƙoransa, ƙyalli da sheƙi yana fitowa. Can sai na ji sululululul daidai ƙafata, ina ɗaga kawai sai na gan shi ya sujjada, sai a miƙe tsaye. To yanzu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a sai da Amina ta ce sai i gangaro daga ƙarƙashina, ya rungumi ƙasa, ya ajiye goshinsa a ƙasa. Babu ruwa, ba jini, ba mahaifa, sai ƙanshin almuski. Mala'ikun can dubu suka miƙe, na gabas, na yamma dubu suka miƙe, na kudu dubu suka miƙe, na arewa dubu suka miƙe tsaye. Tutocin nan aka rinka kaɗa su, aka zo ƙofar ɗakina ana jijjiga su, ana kewayawa. Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, Allah ƙara da a gare shi, masoyin Annabi Muhammadu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iki ifitar da salati wanda ake karanta don girmamawa ga Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Saboda me? Sadda aka haife shi izo duniya, mala'iku sun miƙe tsaye, annabawan nan suka miƙe, matan aljanna suka miƙe, aljanu mumine suka miƙe. To yaya mu masoyan manzan Allah ba za mu miƙe ba ko da minti 2 ne ko 3 don girmamawa ga shugaban halitta Allah?
Sallallahu alaihi wasallam
Mima kuma taken da Shehu Ibrahim Yamas: sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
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 Assalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alaika ya habiballah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
To alhamdulillah, a zauna.
Ƙara lafiya.
To yanzu Annabi Muhammadu an haife shi ya dira a duniya. Daga nan haske sai ya cika Makka. Mutanen Makka suka fito gaba ɗaya, aka taho, sai aka zo aka tara gidan sai dai Amina gaba ɗaya ba shi kuma a Makka. Aka duba ko ina ba gidan. Ashe Allah ya sa Jibrilu ya ɗauke ƙwaryar gidan ya ɗaga sama da Amina da gidan da Annabi Muhammadu. Ta ce ina kallon ɗan nan nawa a cikin sujada, na zo zan ɗaga shi, sai na ji shi jigib ba dama ya ɗagu. Sai ya ɗago da kansa ice la ilaha illallah wa inni rasulillahi. Ka ji abin da manzan Allah ya faɗa. Sai ya zauna a zaune a ran da ta haife shi. Ta ce sai na ga ine min murmushi, na gan shi da yankan cibiyarsa da yankan kaciyarsa, gashinsa kamar na babban mutum, haƙoransa reransu na babban mutum, inda haƙorin balagagge suka fito macikakku haka haƙorin Annabi Muhammadu suka fito. Ta ce in yi murmushi sai in ga wani ƙyalli da sheƙi ina fitowa kamar hayaƙi daga tsakanin wushiriyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ta ce can muna zaune da shi, ni ban ɗauke shi ba, ya ƙi ɗaukuwa, nauyinsa ba zai ɗauku a gona ba. Ka ji fa jinjiri alaga ta malam, amma nauyin ya kasa sawa mahaifiya ta iya ɗaukarsa. Ta ce sai gaban ɗaki na ji wata ƙara jub jub jub, can sai na ga wata girgijiya ta zo ta ɗauke shi, ta sa shi, ta nannaɗe shi, ta fita. Ni mahaifiyarsa sai na ga ban gan shi ba.
Sai na ga an tsaga min gabas ɗin ɗaki na, an yi nan da shi, sai na ga an je teku an danna shi a ciki. Duk dabbobin cikin teku, ka san teku ba ta da ƙasa ba. Tun zamanin Annabi Dawuda aka gwada dutse, sai da ya shekara 70 yana tafiya a cikin teku bai je ƙasan ba. In ka ɗau tarihin Annabi Dawuda da Annabi Sulemana. To a ƙarshe dai in taƙaice abin, ashe Allah ne ya ce ɗauke shi, duk wata halitta mara magana a fara sanar da su wanda suka yi bisharar nan zai sauka, to gashi baya sauka. Aka tara dabbobin ruwa, aka ce to gashi a gunku sunansa Mahi, mai share kafirci ya zo. Dabbobin ruwa suna kewaya shi suna munna. Sannan girgijiyar ta dawo da shi gun sai da Amina. Ta ce sai na ga ɗana a gabana, na zo zan ɗauke shi, ya yi haka ya ɗaga hannu, sai na ji nauyinsa ba zai wun iya ɗaga shi ba. Girgijiyar nan sai ta kuma zuwa ta ɗauke shi, ta nan da shi, sai na ga ta duk dabbobin daji, na ga zaki, na ga damusoshi, kuraye, birarruka, ɓauna, jimuna, karkanda, waye, duk gaba ɗaya sun kewaye Annabi Muhammadu. Ya zauna tsakiyarsu ina murmushi, suna sansana suna lasassa, yana haka da hannunsa. A ran da aka haife shi ba ala gafarta malam. Yo kai ka ce ma annabi mutum ne kamar kowa, ai ka yi ta'adda a bakinka. Ta ina? Dan wani ne yake cewa Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum, na cika ji mahaukaci. Qur'ani baka je kai tafsirin sa gun malaman sunna ba, yaushe ka san Qur'ani? Ka san Qur'ani kana balla kana barna. In na ce ma ai akwai asbabun nuzul ko babu? Duk ayar da ta sauka akwai dalilin saukarta daga Allah. Gashi na manyan malamai da suka furfutar kala-kala. Na ce maka je ka ɗauki wannan ayar, abin da take kunsa ba haka take nufi ba. Yahuda ne suka zo gun manzo Allah suka ce to kai ma ma'aiki mutum ne kai ko aljani ko mala'ika? In yi ce ba ɗaya za su ce to kai Allah ne? Sai Allah ce kul ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku. Kafirai ne fa, dan a ba su daidai da basirarsu. Ko kai Allah ba zai ce daidai kake da kafiri ba, bare Annabi Muhammadu. To in aya ta sauka kawai dan an jama ita zikai, ba ita ake aiki da ita, akwai hadisin da yake fassara ta ai. Dole sai ka ɗau hadisi ka fassara aya, ba kawai ka fassara ta kwal ɗinta ba. To kaga kenan ashe ko karatu ne in kai sai ka samu malamai na sunna su fassara ma, dan kai kanka fassara sai ta bi ma daɗi, kar su tura ka daji. Amin. To a ƙarshe a sai da Amina ta ce sai na ga ɗana a gabana, can zan ɗauke shi na ji ya ƙi ɗaukuwa dai. Girgijiyan nan sai ta kuma zuwa ta naɗe shi, tana ɗaukarsa sai na gan shi a tsakiyar tsuntsaye kala-kala, manyan tsuntsaye sun kewaye manzon Allah. Suna wannan tsuntsu ya tashi i kewaya shi idare ya kuka, wannan tsuntsu ya tashi idare ya kuka. Me suke murna da bishara haihuwar manzon Allah. To dan Allah dan annabi ko nan aka tsaya maulidi ai a yi shi wallahi. Ka ji yaya aka yi manzanka. Kuma wai ba fa manzan Allah ba, dan Allah wata ran ku ce ai tarihin Annabi Ibrahim, ka ji yanda Annabi Ibrahim yake. In zazzage ma shi ka ji, ko ka ce in ma na Annabi Musa, ka ji yanda Annabi Musa yake, ko ka ce Annabi Isa, in ma na Annabi Isa ba alfahari ba, ka ji inda Annabi Isa yake, ko ka ce in ma na Annabi Nuhu, wa'annan ulul azmi minar rusul din kowanne dan Allah ka ji inda yake. Ka san annabawan Allah annabawan Allah ne, suna da bambanci wallahi da ɗan adam baki ɗaya. In ka ji inda Allah yake son su da matsayinsu a gunsu za ka yi mamaki. To sai aka ce wannan in ana faɗar darajarsu ka ji girmansu da matsayinsu, in aka zo kan manzon Allah sai ka ga 'yan share gidan manzon Allah ne. To dan Allah za ka ɗauki wannan. To a ƙarshe sai da Amina sai na gan shi a gabana. To can sai na ji kuf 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 kuf, sai na ga an yayi, sai na ga wani mala'ika ya shigo mai girman halitta da ƙwarya kala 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 da yawa, har ƙwaya nawa 313. Sai na ji an ce a ɗauke shi a saka shi a cikin halilantaka ta Annabi Ibrahim. Aka janyo ƙwarya aka ɗauki manzan Allah aka dangwala shi, ya zama mai abokin Allah.
Sai na ji an ce a ɗauke shi a sa shi a cikin wato ƙwaryar Annabi Musa, ya zama mai kalimullah. Aka dangwala shi ya iya ɗabi'ar wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wato zance da Allah kenan. Sai na ji an ce a ɗauke shi a saka shi a cikin ɗabi'ar Annabi Nuhu, mai shawara da Allah, manzan Allah ya zama abokin shawara Allah. Sai na ji an ce a saka shi a cikin ɗabi'ar Ruhullah, Annabi Isa, Annabi Muhammad ya zama mai Ruhullah. A taƙaice annabawan nan 313 duk aka danna manzan Allah a ɗabi'arsu. Sai na ga an kawo ƙwarya guda 10, an ce wannan ɗabi'ar Jibrilu ce, a saka shi ya iya ta. Aka saka shi a ɗabi'ar Jibrilu, aka saka shi a ta Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, aka sa shi a ta Maliku, Zurwani, Raqibu, Atidu, Munkarin, wani kirin, su 10 kenan. Annabi Muhammad duk iya ɗabi'arsu aka danna shi a ciki, aka ɗago shi. Ta ce na gan shi ina ƙyalli, ina sheƙi, mala'ikun nan suna ta riƙe shi, kowa ina murna da shi, kowa domin duk wanda i murna da shi Allah zai murna da shi. Shi sa mala'ikun kowa ike so iga ya fi son manzan Allah a cikinsu. Can sai na ga wasu mala'iku ban san adadinsu ba, in sai da Fadima, ai Amina, ta ce suka zo da wata irin ƙwarya suka kewaye ta. Jibrilu ita shi samanta, ya ce ya ku mala'ikun Allah, abu ya girma, Allah da kansa ya ba da ɗabi'a Ar-Rahman a saka Annabi Muhammad iya ɗabi'a Allah. Aka ɗauke shi aka saka shi iya ɗabi'a wa ɗabi'a Allah subhanahu wata'ala. Sai aka ɗauki wa'annan ƙwararre baki ɗaya aka haɗe su gaba ɗaya, sannan aka sake ɗaukar Annabi Muhammadu aka danna shi a ciki. Ta ce izauna a ciki, iya nan wani irin ruwa mai ƙyalle a tare da shi. Sai ya zuro ƙafarsa ya fito, na ga ya miƙe ina tafiya kamar tafiya biyu ni cap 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 cap, haka tafiyar manzon Allah take. Ka san baya tafiya irin tamu, ina tafiya sawunsa ina bin ɗaya, ba haka yake tafiyarsa ba, ciruwa ike gaba ɗaya. Duk kallon ka ko baka saka gane ya ike tafiya ba wallahi. In yana tafiya ka cap kamar biyu cap, ba da kafa biyu take tashi ba, to haka manzon Allah yake yi. Ko dutse ya taka sai ga 'yan yatsunsa guda 10 akan dutsen gadar gadar sun fito wannan dutse. To a taƙaice ta ce sai da ne kwana 3 ni mahaifiyarsa ban ɗauke shi a hannuna ba, kwana 3 gashi kuma tana kallonsa. Ta ce can da kwana na 4 kama sai ya taso da kansa izo kan cinya ta izauna, sai na rungume shi, na zaro maman hagu sai na bashi, sai ya ture shi da hannu, na zaro maman dama na bashi, sai ya kama da sha. Manzo Allah baya son maman hagu. Haka da ya zo gun sai da Halimatu Sa'diya, wallahi bai taba shan maman ta na hagu ba sai na dama. Kuma idan ya zuƙa 1 2 3 ya ƙoshi sai gobe. Kaji manzon Allah dan a ɗora ma shari'a ne ma aka yi haka. To a ƙarshe ta ce sannan ko mutane fa aka rinka barkowa gidana, sai ga Safiya, sai ga Shafa'u, ungozo mata kenan, mahaifiyar Abdurrahman ibn Aufin ita ce Shafa'u, sai ga Safiya, sai ga Ruqayya, sai ga Atika, sai ga Juwairiya, wa'annan suka shigo ɗakinta. To ungozomar ita cewa ita ce Shafa'u. Tana zuwa sai ta zo da abin yankewa wannan ungozomomi suke yi. Ta ce ina cibiyar? Ce ai ni ma haka na gani. Ta duba sai ce ah, amma da mamakin ga cibiyar an yanke amma ta warke. Amina ai kin gama da yankan kaciyarsa. Amina ai da kwalliya idansa. Da ya dariya ta ce la haƙila kun ga haƙora a bakin jinjiri. Ala ga mata mala, jinjiri ya zama ba jinjiri ba. Manzon Allah kenan mai daɗin ji. Shi sa nake cewa manzon Allah gashi da zurfi, gashi da faɗi, gashi da tsawo, gashi sabo fil. Kullun shi sabo ne, in ana faɗarsa daɗin faɗa ne da shi. Baki baya iya ƙure faɗarsa, kunne baya daina jin daɗinsa. Haka manzon Allah yake. Shafa'u ta ta maganganu, ta ta maganganu a kansa. Ta ce kin ga gashinsa ba irin gashin mutane ba. Ta haka ta taɓa, ta miƙar da shi, ta ga ya dawo inda yake, ta kuma yi ta ga ya dawo.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi lakin, ku yi shiya domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.